Barka da zuwa El Najib Production Channel.
Yadda Mai Wushirya ya dawo bayan zaman shi a kurkuku. Kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a filin hoki ta yanke wa jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya da abokanta hukuncin sharar masallaci da kuma asibiti. Abokan Murja maza waɗanda aka gufanar da su tare da ita, Idris Mai Wushirya, Aminu BBC da kuma Sadiq Shehu Sharif, za su riƙa share masallacin Murtala, ita kuma za ta riƙa share asibitin Murtala da ke Kano. Kotun ta yanke masu hukuncin ne a shari'a da aka gufanar da su kan zargin yaɗa batsa a kafar TikTok da kuma ɓata tarbiyya, zargin da suka musanta. A nan kuma wani bidiyon Ashir Idris ne fito bayan fitowar shi da gidan kurkukun. A bidiyon na tabbas za ku ga ya rarrame, wato ya ji jiki kenan a zaman da suka yi a kotu. Sai dai ya ringa lissafo waɗanda suka taimaka musu, wanda ya haɗa har da alƙali. Gare cikakken bidiyon, ku kalla.
In ce to ai ni taimako daga kan alƙali, kai tun daga kan wannan wannan ɗin 'yan sandan nan, ya sunansa Abdul Abdul, daga nan aka taho aka zo kan shi kansa alƙalin, mai girma alƙalin, wallahi ba abin da zan ce musu sai godiya.
Ji bakin shi girman Allah. Wannan haka yake.
Saboda duk abin da mutane suke ganin za a yi, za a wulaƙanta ka, za a yi, ba wanda ya wulaƙanta mu. Kawai dai mun yi laifi ne, kuma mun san mun yi laifin nan, muka aka Kuma muka amsa, kuma aka zo aka yi mana sassauci, aka yi mana adalci.
Amsa laifin.
Dan haka Ubangiji ya Allah, wannan alƙalin da shi da Oga Abdul Abdul, Ubangiji ya haskaka kabarinku da makwancinku.
Aka yi muku rangwame.
Kuma wallahi gyara mun karɓe shi, saboda da yanzu da a ce maka an ƙyale ka kana ta shirman ka saka saka, ba ma a zo an kwaɓe ka ba har ka mutu ka koma ga ubangijin ka, ai ka samu matsala.
Amin ya Allah. Wannan matsala.
Amma da aka samu aka tsawatar da kai, an nuna ana son ka ne.
Haka yake.
Dan haka mu godiya muke, wannan ba tozarci bane. Allah ya saka da alkhairi.
Haka yake.
Maman Jidda, me zaki ce?
Maman Jidda, me zaki?
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.